Nawa maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da bayani akan tambayan da muka tsaya akan ta kafin zuwa hutu rabin lokaci, wanda muke bayani akan mai tambayan da ya tambaya shin ya halatta mutum ya ba wa ɗansa ko ƴan uwansa zakka. Shine muka ɗauko bayani akan abin da ya shafi tsakanin iyaye da ƴaƴa. La shakka wato babu zakka tsakanin iyaye da ƴaƴa, kamar yadda muke bayani, wanda idan a matsayin cewa saboda fakiri ne ko miskini, saboda wajibcin da yake akan iyaye na ciyar da 'ya'yansu, haka kuma wajibcin 'ya'ya akan iyaye idan suna da buƙata. Saboda haka sai dai idan ya kasance wannan abin da ya shafi uba ko ɗa ba abu ne da ya jibinci ciyarwa ba, kamar wani haɗari ne ya faɗa masa ko ya buge wani ne zai biya diya, ko kuma an kama shi ana binsa wani tara da aka masa ba zai iya biya ba, ko kuma ana binsa wani bashi da ba zai iya biya ba. To wannan idan yaro ko uba ya cire zakka ya biya masa wannan, wannan bai shiga cikin cewa ya bashi zakka wanda aka hana ba. To amma tsakanin mutum da ‘yan uwansa, to wannan akwai tattaunawa na malamai a kai, shin akwai zakka a tsakani ko babu? To nan idan aka duba cewa ‘yan uwantaka baya wajabta ciyarwa kamar yadda yake tsakanin uba da ɗa, wanda wannan ɗan uwa idan kai kake ɗaukan nauyinsa na cinsa da shansa, to a nan haramun ne idan ka fitar da zakka ka bashi a matsayinka cewa don ka ɗauke ko ka rage wannan abin da kake yi. To amma in babu wata alaka ta ciyarwa, ba kai kake ɗaukan nauyinsa ba, shi ke harkokinsa kuma yana da sifofin wanda ya cancanci a bashi zakka, za ka iya bashi. Kamar yadda yake mas'ala tsakanin wato mata da miji, da ita ma mas'ala ce akwai saɓani a kanta. To amma akwai hadisin da ya zo da waɗansu malamai suke fahimtan cewa abin da ya gudana ɗin zakka ne, kamar Imam Bukhari da ya kawo wannan hadisin a abin da ya shafi zakka, hadisin kissan Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud da ta fitar da sadakanta za ta ba da shi, Abdullahi bin Mas'ud yake ce mata, wanda shine mijinta, Zainab al-Thaqafiyya, shi ya fi cancanta ta ba shi wannan zakka ɗin ko kuma wannan sadaka ɗin, wanda lafazin sadaka yakan zo yana nufin zakka kenan. Sai take cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe dai annabin Allah yake cewa wannan sadaka ce wanda tana da lada guda biyu, ladan sadaka da kuma sada zumuncin da ta yi. To anan kenan abin da ya shafi tsakanin ‘yan uwa, idan ya kasance ba shi ke ɗaukan nauyinsa ba, to anan ya halatta idan ya fitar da zakka ya bashi, matuƙar yana da waɗannan sifofi. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Waɗannan dai su ne tambayoyin da suka shigo mana kafin zuwa hutun rabin lokaci. Saboda haka za mu koma a tambayin da aka biyo bashi a wancan filin fatawa da ya gabata, wanda mun yi bayani akan abin da ya shafi wato zakka kenan. Sai kuma wanda ya tambaya, wa in kana mun bashi amsa a gurguje a lokacin, yake cewa mutum ne zai yi mafarki amma ya tashi bai ga komai ba, shin me yake a kansa? To hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud Akan wannan wato mas'ala ɗin, hadisin Aisha radiyallahu anha da wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa mutum ne zai yi mafarki, yana da tabbashin cewa ya yi mafarkin, amma in ya tashi ba zai ga komai ba. Annaban Allah ya ce babu komai a kansa. Sai kuma yake cewa mutum ne bai tuna cewa ya yi mafarki ba, sai ya tashi ya gan shi a jiki akwai alaman ruwan mani a jikinsa. Annaban Allah yake cewa ya yi wanka, wankan janaba. Har wata mata ko kuma Ummu Sulaim take cewa shin mata ma haka idan ya faru da su hukuncinsu haka su ma za su yi kenan? Annabin Allah a lokacin yake cewa annisa'u shaqa'iqur rijal, wato hukuncin da ya hau kan maza irinsa ne yake akan mata, babu bambanci. Saboda haka abin da ake la'akari da shi a nan akan abin da ya shafi mafarki ba saduwa ba shine samuwar ruwan wato maniyi, tabbatan fitowansa shi ke wajabta wanka. To amma abin da ya shafi tsakanin miji da mata kuma a nan abin da ke wajabta wanka bayan idan aka samu maniyi, saduwa ɗin, idan aka sadu ko an samu ruwan mani ko ba a samu ba, wanka ya wajaba. Da hadisan da suka tabbatar da wannan akwai hadisin Aisha radiyallahu anha, akwai hadisin Abi Huraira. Hadisin Abi Huraira da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya zauna tsakanin matse matsinta guda huɗu ya sadu da ita, fajahadaha ma'ana fa'alaja faqad wajaba al-ghusl. Matukar ya sadu da ita to wanka ya wajaba. Wanda ya zo a Sahihu Muslim hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, da wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Aisha tana nan a gurin, yake cewa annaban Allah mutumin da ya sadu da iyalinsa amma bai kawo ba ko kuma ruwan mani bai zo masa ba, me yake a kansa? Annaban Allah yake cewa ko kuma kasala ta kama shi. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ni da wacen nan, ya nuna Aisha haka yakan faru da ni da ita sai mu yi wanka. Kina abin da ya shafi saduwa, shi kansa saduwa yakan wajabta wanka. Saboda haka wannan shine abubuwan da suke wato wajabta wanka kenan idan hakan ya samu mutum. Tayyib, sai kuma wanda ya tambaya wanda an riga an amsa tambayar. Sai kuma abin da ya shafi wanda ya tambaya akan cewa mutum ne yake sallan nafila sai aka kira sallah ko kuma ya ji kiran sallah, meye ya kamata ya yi? To la shakka matuka kana cikin sallah wannan ba za ka amsa ba, saboda ba a wato a amsa ko kuma a shagaltu da wani abu a cikin sallah bayan mutum yana cikin sallah ɗin. Wanda wayancan hadisan da suka zo cewa hadisin Abi Sa'id al-Khudri da ya tabbata Bukhari da Muslim, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗa. Wannan idan ya kasance mutum ba a cikin sallah yake ba. To da dalili hadisin da ya tabbata shi ma Bukhari da Muslim, hadisin Zaid bin Arqam a lokacin da aka hana wato yin magana a cikin sallah. Bal hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu da yake cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura shi ya je masa wani sako, da ya je ya dawo sai ya yi sallama wa annaban Allah sallallahu alaihi wasallama. Annaban Allah bai amsa masa ba.
Ya sake masa bai amsa masa ba, har ya zargi kansa cewa annabin Allah yana fushi da shi ne saboda ya je ya daɗe bai dawo ba, wataƙila shi ya sa. To ashe nan a lokacin da ya zo annabin Allah yana cikin sallah. Wanda hadisin Zaid bin Arqam, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sallah akwai shagala a cikinta. Inna fi salati la shughlan, wato akwai shagala a ciki. Saboda haka kenan mutum ba zai shagaltu da wani abu na amsa kiran sallah ba a lokacin da yake sallah. Saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. A waɗannan dai su ne tambayoyin da muka samu. Za mu koma akan tambayan da muka ɗauko bayani akan abin da ya shafi wato abubuwan da suke cin wato gashin kansu, wanda su ne ma'auni da ake iya auna sauran abubuwa da su. Mun kawo abin da ya shafi ɓangaren zakka, muka ce asali akwai abubuwan da su ba a auna su da wani abu, shine zinari da azurfa. Sauran dukiyoyi na kuɗi kuma ma'auninsu shine zinari da azurfa. Idan mutum ya mallaki kuɗi, ba a ce kuɗi kaza kawai, in ka mallaki miliyan 1 ka cire masa zakka, a'a, sai an kwatanta shi da abin da ya shafi kuɗi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na malama Maryam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To an samu tangarɗa a layin malama Maryam. A kamar yadda muka yi bayani kenan, sai an auna shin ya kai wannan abin da zai sayi waɗannan gram ɗin waɗannan abubuwa guda biyu, ɗaya daga cikinsu. To abin da ya shafi kisa da muke bayani a kai, abin da ya shafi diyya kenan. Shi kuma ainihin diyya ma'auninsa ba zinare da azurfa ba ne, shi ma'auninsa dabbobi ne. Hadisan da suka tabbata da asali akwai wanda suka zo a Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas, wa in kana kasama ce a jahiliya. Assalamu alaikum malama Ummi.
Wa alaikum assalam malam, ina da tambaya ne.
Na'am.
Akan aure ne, yaro ne yana zaune da matarsa, to sai ubansa ya umarce shi akan ya saki matar, sai ya ƙi. Shi ne to sai uban ya sa ƙaninsa sai ya saki matar, to shin wannan sakin yaya yake?
Tayyib. Sai me kuma?
Shi kenan.
Tayyib.
To.
Saboda haka za mu dawo akan wannan tambaya da baiwar Allah ta yi akan cewa uba ne ya umarci ɗansa da ya saki matarsa, da shi ya jajirce ba zai sake ta ba, shi ne ya haushi da faɗa ya tilasta masa ya sake ta. To a nan da farko la shakka wataƙila mutum zai iya cewa ai akwai hadisi a kai da ya tabbata, sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa mahaifinsa Umar ya umarce shi saki matarsa kuma ya sake ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam malam, da fatan an yi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Barka ya himma malam.
Alhamdulillah, mu je kan tambaya.
Eh, duk da ta ba san wani maudu'i ake akai ba, ko in tambaya na iya yi.
Na'am.
Duk da ta ba san wani maudu'i ake kai ba, amma ko in tambaya ko.
Kowane tambaya ana iya yi.
To malam.
Inda abin da ya shafi addini ne.
Eh.
Na'am.
Wato malam, tambaya na shine akwai wani malami da na ji yana cewa wato
A kar ka ce malami, ka yi tambaya kawai.
Eh, wato a hadisi nan da yake cewa idan talauci ya damu mutum.
To an samu matsala a layin Harun.
Kana ji na malam?
Tayyib, aha, me?
Eh, ba hadisin da yake cewa wai idan talauci ya damu mutum ya yi aure, in talauci ya ƙara damu ka sake yin aure, ka sake yin aure. Wani malami ya kore wannan hadisin ya ce ba na gaskiya ba.
Bai tabbata ba. Hadisin ƙarya ne, bai tabbata ba.
To na gode malam, Allah saka da alheri.
Amin amin. Tayyib. A nan Abdullahi bin Umar yake cewa mahaifinsa Umar ya umarce shi ya saki matarsa, ya sake ta. To la shakka Umar mutum ne da aka san shi, wanda kafin wannan kissa ta cewa ya umarci ɗansa ya saki matarsa, Abdullahi bin Umar ya saki matarsa tana cikin al'ada. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, a lokacin Umar ya je ya gaya wa annabin Allah ga abin da Abdullahi ya yi ɗansa. Annabin Allah ya umarce shi cewa a umarce shi ya dawo da ita. Saboda la shakka Umar a nan ya umarce shi ya sake ta ne saboda wani maslaha na addini, ba wai wata maslaha ta kiyayya ko wani abin da ya shafi na rayuwa ba. Saboda Umar mutum ne da annabin Allah, hadisi ya tabbata a cikin Fada'il Umar, Bukhari da Muslim, cewa da a ce akwai wani, wato Umar muhaddath ne, mulham ne, yana cikin mutanen da in suka faɗi abu Allah sai ya datar da abin da suka faɗa ya zama haka ne, ya datar da shi a cikin abin da yake faɗi. Da ya tabbata Sahihul Bukhari, Abdullahi bin Umar yake cewa bai taɓa jin Umar ya ce abu yana tsammanin sa kaza ne ba face ya kasance haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malam Aminu, me tambayar ka ko bayani?
Tambaya ta algaba ta wallan shine.
Na'am.
Misali masu tafiya aikin haji.
Na'am.
Kamar wanda su za su tafi a jirgin international. Ta iya yiwa daga nan in sun tashi ba Madina za su wuce ba.
Na'am.
Kila a Jidda za a ije su.
Na'am.
To in a Jidda za a ije su, su mutanen
Aha, mene?
Miƙatin su.
Jidda kake nufi ya zama miƙatin su?
A'a, tambayan da nake, ina ne miƙatin waɗanda kila a Jidda za a sauke su, daga ina ne miƙatin su?
Tayyib, zaka ji bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Tayyib. Saboda haka anan la shakka ya kamata a duba dan me yake cewa ya saki matarsa, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa wato kar ya masa da'a akan sakin matar kuma kar ya bata da shi. Da kenan ya kamata a san cewa menene dalilinsa na cewa wato ya saki matar tasa, wanda la shakka idan anan ya tilasta masa har ya sake ta, to anan idan don tilastawa ne, wanda wannan tilastawan za a duba shin yana da ikon tasarrufi a ciki ko babu. So da akwai hadisin Aisha a cikin Sunan na Abi Dawud wanda ake kawo shi a wannan babi na saki din, akan wanda wato fishi ya rufe shi ko kuma wanda yake cikin maye. Da kuma akwai hadisin da ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗauke wa al'ummata, wato ba za a kama ta ba akan abin da ta yi da kuskure ko abin da aka tilasta ta ta yi. A nan wajen tilastawa ɗin, shin abin ya auku amma babu laifi ko kuma bai auku ba? Wanda a babin saki babi ne da ba a wasa a cikinsa. So da haka tabbas idan ya sake ta, har ya furta cewa ya sake ta a nan, to a nan ta saku, sakin ya yiwu. Wannan sakin ya auku akan cewa ya sake ta. Sai dai kuma a mahaifin nasa ya danganta dan me ya ce ya sake ta. Saboda la shakka irin wannan yakan haifar da fitina. Matukar ba ɗan ya gamsu da waɗansu abubuwan da uban ya faɗa masa kuma ya kasance waɗannan abubuwa abin da ya shafi addini ne. Saboda matuƙar ya sake ta yana son ta, to zai iya haifar da cewa su ci gaba da Wato soyayya ko kuma a samu ɓarna ta gudana a tsakani. Saboda hadisin da ya tabbata a sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullahi bin Abbas na cewa wato ba mu ga magani ga masoya ba irin aure. Wato masoya maza da mata ba abin da ke maganin soyayyansu sai aure. Saboda idan aka wato hana ko ba a samu auren ba, to wani abu zai iya shigowa na barna a tsakani. Saboda ya kamata wato iyaye su ji tsoron Allah na cewa saboda ‘ya'ya suna da iko a kansu, kar ya ɗauka cewa kome zai umarce shi ya yi. Saboda ka wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam. Ana nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe, amma a gurguje, a wanda ya sauka a Jidda miƙatin Rabigh zai tafi, wanda asalin miƙatin waɗanda suke tahowa ta wannan nahiya ɗin Juhfa ce. Juhfa kuma ruwa ya haɗe wannan gari, shi yasa aka dubi garin da yake setinsa shine Rabigh, aka yi miƙati a gurin, wanda littattafanmu na furu'a sukan ambaci wannan guri cewa shine miƙati. Jidda ba miƙati ba ne. Imma ya kasance za ka ɗauki niyya idan kun makara cewa da za ku wuce, yana da kyau a cikin jirgi, tun da jirgi inda yake wucewa yana wucewa setin wannan Juhfa ɗin inda ruwa ya haɗe. Saboda za a ce maku cewa kun zo setin wannan guri, daga nan mutum zai iya ɗaukan wato idan ya saka wato ya ɗauki niyan ihraminsa daga nan. Da an sauka Jidda dama ba wai nan ne miƙati ba, ya riga ya ɗauki niyansa daga wajen miƙatinsa. In kuma an sauka Jidda bai yi haka ba, dama akwai motoci, wanda wannan ya kamata hakki ne imma ya kasance a waɗanda suke wannan hajji na in ma na hukumance, hukuman alhazai su yi wannan tsari, ko kuma waɗannan da suke masu jirgin yawo su ma su yi wannan tsari na ejin ɗin da suke wannan aiki, cewa a motocin da idan sun makara daga Jidda su ɗauke su su kai su Rabiga su ɗauki ihrami a gurin. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Ana nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe. A nan muke cewa muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda muka faɗa daidai ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure ya yafe mana. Allah ta'ala ya ƙara wa shugabanninmu lafiya da kariya, ya ba su ikon sauke amana da nauyin da ya ɗora musu, ya ba su hikma wajen gudanarwa. Mu kuma waɗanda suke jagoranta, Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da masu addu'a na alkhairi. Iyayenmu Allah ya masu albarka, ‘ya'yanmu Allah ya masu albarka, iyalanmu Allah ya masu albarka, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda suke da wata buƙata Allah ya biya musu ita. Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara wannan gidan talabijin ɗaukaka. Allah ya sanya albarka a dukiyan waɗanda suke ɗaukan nauyinsa, ya albarkace su, ya albarkaci iyalansu. Ma'aikatan wannan gida, Allah Ubangiji ta'ala ya sakanta musu da alkhairi, ya ɗora wannan aiki da suke yi a mizanin kyawun ayyukansu. Allah Ubangiji ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Malaminmu Allah Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a rayuwansu, waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, iyalansu Allah ya musu albarka. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske.